Wannan kuma a wannan kwanakin muna jawo hankalin mutane masu sallah, musamman ladane, musamman ladanci kawai mutane agogo suke kallo. Hakikan lokutan sallah da yawa mutane ba san shi ba. Yanzu halin da ake ci galiban za a kira sallah ɗaya saura kwata ko ɗaya saura minti 20, wasu wataƙila ma akwai masu sallah ɗaya saura kwata alhali lokaci bai yi ba. Wanda ya iya gwada sallah, ana gane sallah lokacin azahar ne idan rana ta yi zawali. Da kiran sallar da kuma itan sallar ba a yi kafin rana ta yi zawali. Kun gane? In ka kira sallah rana ba ta zawali ba, ka samu ladan kiran sallah ɗin ba. Kun fahimta? To kuma mutum ya tada sallah rana ba ta zawali, ita kuma sallah ba ta gaba ɗaya. Da haka da buƙata mutane ladanai su san wannan abin cewa sai rana ta yi zawali. To kuma baicin a haka ana buƙatar ka san menene zawalin, ya take zawali ɗin. Ina fatan fahimta. Rana a guje da sun za mu zo mu tada lokacin sallah a nan wajen. Tana da game da zawalin tana da fuskoki daban-daban ne. Idan rana ta fito daga gabas, idan ka lura za ga inuwarka ta fara fita. Gobe ka gwada lokacin da rana, in dai da rana ba da lulumi aka tashi ba, tana fitowa sai ka kalli inuwarka za ta ina kenan? Eh? Za ta ina? Za ta yamma. Tana ƙara ɗagowa, inuwar taka tana ragewa ko tana ƙara tsawo? A tana ƙara tsawo ne ko? Tana ragewa?
Ragewa take.
Eh?
Ai inuwan ba zai shige.
Idan ta fito daga nan ta hasko ka, inuwarka za ta fita. Ko da haka ne za ta fita da tsawonta. Idan rana tana ɗagowa tana rage tsawonta. Tana ɗagowa inuwa na rage tsawo. Tana ɗagowa inuwa na rage tsawo. To idan irin wannan halin da muke ciki ne, idan rana ta kai tsakiyar sama daidai, to a lokacin inuwa ka za ka nemi ta ɓace. Kun gane? Za ka nemi inuwa ka ta ɓace. Don haka gobe na ba kowa assignment, ƙarfe 12:30, ɗaya saura kwata, ka tsaya ka kalli inuwa ka ya take. Za ga inuwa ka tana ƙarƙashin ka ne gaba ɗaya, ba wani abu da ya zoɓa. To wannan ana ce lokacin rana tana tsakiyar sama kenan, to lokacin sallah bai a lokacin ba. Kun fahimta? To amma daga lokacin da ta fara karkatawa, to ino da haka kuma za ta fara fita daga ina? Gabas, za ta fara yin gabas. To da ta fara fita, ta fara gabas nan, ko da da ɗani ɗaya ne, to wannan shi ake cewa zawali. Rana ta yi zawali kenan, ino ka ta riga ta fita daga lokacin halasta a kira sallah, kuma lokacin halasta a yi sallah kenan. Amma kafin wani lokacin baya halasta a kira sallah, ba halasta kuma a mene a yi sallah a wani lokaci din. Jama'a kun fahimta? Ban san yadda abin nan kwatancen za mu zai ba ko da tocila ne inda duhu ba. Yawwa, to kun gani? Ai
Yadda tocila zai fi.
Ga tocila taka. Haska mu gani malam Jibin. Yanzu kun ga yanzu ranar misali haska ta tsakiya daidai. Yawwa, to yanzu ka ga nan babu inuwa a tocilan nan. To amma ka kaddara nan ne rana ta fito. Ba ku ga inuwa nan ta fita ba? Eh? Dan jaba to ya dan taho da ita, kaga yana taho da ita tana shigewa. Yana to tana shigewa ko? Tana shigewa. To dan yi haka kaga ta wuce tsakiya, ba ga wata inuwa ta fa nan ba, to shine zillin zawali din. To daga lokacin da ta fara wannan shine lokacin za ka fara kiran sallah, shine za a yi sallah. Jama'a ina fata an fahimta ko? To Allah samu dace. Wannan muna faɗa kawai ne saboda ko mu a masallacin nan jiya mun fuskanci irin wannan abun jiya. Mun ga za a kira sallah misalin da saura wajen minti 20, Allah ya sa ina kusa a wajen. Ce to ai lokacin bai ana gwada ko sai gashi abin nan. Allah samu dace. Amma ko wani kaka ɗauka wani ita ce ƙa'ida dindindin. Tsaya ma da ka ai dawo tukuna, domin a lokacin sanyi ina jin ba na manta ba, lokacin kuma tana canza. Malam ba mu fitila ka gani. Ita ranar in ta zo inuwa ta fara fita, Kun gane? A lokacin sanyi da wasu lokuta ranar ba ta shige a ƙarshen ka, kewayawa take. Ya za ka yi to ka gane ko da shi akwai inuwarka? Ya za ga rana ta yi zawali? Shine aka ce yanzu misali mu ɗauka daga can ta fito, ko? Hasko mana takallin nan. Kun ga ga inuwa da ta fita. Kun gane? Daga nan ta fito. To in yana ɗagowa haka tana ragewa. To da yake ranar kaman kewaya take, in ta fito daga gabas maso arewa za ta faɗi yamma maso kudu kenan. Kun gane? Da haka inuwar in ta zo tsakiya ɗin ba za ka gane ba, sai dai za ka gane ne da hanyar cewa inuwarka ta rage raguwa, ta tsaya cik ba ta raguwa. Kun gane? Inuwarka yanzu kaga daga nan wajen ta tsaya cik ba ta raguwa. To daga lokacin da ka ga inuwarka ta fara ƙaruwa kuma daga ta tsaya cik na, to lokacin ta fara zawali kenan. Ina fata kun fahimta jama'a. Kun gane ko jama'a? Akwai lokacin da ranar ba za ta yi zawali da kake tsammani ba. Yadda muka ce za ta koma inuwa ta koma tsakiya ka, ba haka za ta yi ba. Idan ranar ta fito daga nan ne gabas maso arewa, in ta karkata nan, to za a yi zawali, za ta abin nan ne lokacin da mene? Idan ta zo daidai zawali in za ga inuwa ka ta tsaya ne ba ta raguwa, eh ta tsaya ko da ta kai kaman zira'i guda ɗaya haka, don zai wahala ka rasa inuwa kawai da kai zira'i a wannan lokaci ɗin. To da lokacin da ka ga bata ci gaba da raguwa ba, to rana tana tsakiya kenan. To kuma kana ganin koya inuwa ka ta fara ƙara gaba, ta fara ƙara tsawo, to daga lokacin shine zawali ɗin. Allah sa mutane sun fahimta. Eh? An gane sosai kuwa? To kaga abun ladanci sai an ji an koya fa kenan jama'a. Ba kawai mutum zai dafi takardar abin nan ba ne fara ladanci. Duk irin wannan abun ana samun wannan kwarbin da yawa. Kun ga da sallar azhar, da sallar asuba, da sallar asar, da sallar isha, magarba ce kawai ake samun sa a lafiya lau. Amma waɗannan salloli guda da wahala, wallahi ana shan wahala kansu. In aka ce shafaki, wani sai ce maka shi bai ma san shafaki din ba, kuma shi ladan ne shekara 15 yana ladanci, wani shekara 20 yana ladanci. Allah ji wani malamin ana ce shi Malam Mamuda. An fahimta? Ya samu wani mutum dattijo ya da ina kiran sallah, sai ya kira mana sallah isha, shafaki bai bace ba. Da ya ce ana gafata malam, ai shafaki bai bace ba, lokaci bai ba. Sai Malam Mamuda ya zo ke ce kai wani eh ya aka ka kira mana sallah lokaci bai yi ba? Sai ce ni ka gan nan ba na fara kiran sallah sai na ji wani waje an fara. Allah ya kan malam ya malam ce kai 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 kai, wannan ba shi ne dalilin mu ba. Ba ta fahimta. Shi dalilin mu shine shafaki in ya bace. Kaga shafaki ya ce to ai shi bai san shafaki, shi dai in ya ji an fara zai fara. Subhanallahi. Wannan fa abin takeici ne jama'a. Ka shekara 10 kana ina laifin ka bar wata 6 kana koyon lokutan sallah. Ina fatan fahimta. So jama'a yana da kyau mutane suke yi lokutan sallah. Ba daɗe wannan insha Allah za mu zo bayani game da lokutan sallah in Allah da nan za mu tsaya mewa cikakkun bayanai da misalai fiye da wa'annan abubuwa ɗin. Idan mun bincika a intanet ko akwai wanda aka yi majigi da aka yi na wannan abun, sai a rubuta mutane in zai yiwu, ban ce dole ba, sai a sa majigi don mutane kowa ya fahimta abin nan. Haka sallah asuba ana jan hankalin mutane. Kun ga sallar asuba yanzu lokacin ta ja ba yake yi, amma mutane ba sa lura har sai ta kai ana yin sallah alfajir bai keto ba, ba a lura ba, sai in wasu faɗaka ne can sun fara, sannan wannan ɗaya su fara fahimta, wani har a dawo kuma kan wancan. Haka mutane suke yi, wanda wajibi ne. Aka ce Bilal, kamar da Abu Dauda ya rawaito hadisi ingantacce, Bilal kasawa yake kasa ya tsare wajen kula da lokutan sallah. Ladanci ba abun wasa bane. Ladanci abu ne mai falala, har aka ce ya fi limanci falala. Dan yanda hadisai suka zo suna bayan ladan falalan ladan, to ba samu wannan hadisi suka zo suna bayanin falalan liman ba. Ban sani ko dai ga ƴan uwana malamai sun san hadisan suke bayanin falalan limanci, amma kowa cikin ku ya san falalan ladan a nan wajen. To kaga ba abu ne na wasa ba, ya kamata mutane su iya a ilmance.
Da haka wannan lokuta galiban lokacin sallah asuba shi ma yana ja. A yanzu da muke cikin na ga yan uwa sani cewa ja yake, zai ta ja, zai ta sai ya koma alfajir na keto a ƙarfe 6 ma. To haka zai ta tafiya yanzu. Da haka mutane su lura a kai lokaci an ga kula mu koyi na Bilal, ka ringa zuwa matsayin kana ladan ka kasa ka tsare ka ga yaushe alfijir din yake to ya aka, kuma ka samu abin da yake mene za ka samo da mutane natsuwa. Kai ma ka san ka samu natsuwa, baka kira mutane akan kuskure ba, baka jawo mutane sallah akan kuskure ba. Gara ka yi sallah a lokacin da ya shiga tabbas ana shi, ko da ka yi lattin farawa, da a ce ka yi sallah ba a lokacinta ko kuma ka fara ba a lokacinta ba. Misali a ce lokacin tana shiga ƙarfe 5:20, ga ka yi ta 5:30 da a ce ka yi bi ta 5:18 ɗin nan. Don wancan sauri ba wurin zuwa kenan, sauri ya haifi nawa. Jama'a na fatan fahimci wannan abu. Kai har ka riga ta sallah ƙarfe 5:40 da ka yi ta ƙarfe 5:20 ba biyu ko ba ɗaya ɗin nan. Domin wancan duk malami sun ce sallah ka cancel. Ku je ku ɗauki littafin Sharh Mumti na Ibn Uthaymin, ya bayani ce ko da ka bar har ma aka yi a cikin ba a cikin lokaci ba, ya ce ba ta ba wannan sallah sai dai ta zama nafila. To kaga mutane kuma suna matsayin sallah asuba din ne. Kun fahimta? Da haka mun ya kira ga ladanai su ringa kasa suna tsaya sa ido, su koyi abin a ilmance, kuma su ringa kasawa suna gani har su kware, wanda da sun waga za su je kaza ne kawai shikenan. Lokacin sallah asuba, lokacin azhar, lokacin la'asar din, lokacin isha, duk suke da wannan cases din. Yanzu akwai masallacin da na sani a garin Tunis, nan da minti 15 ma da ta wuce sun gama sallah. An masu nasiha, an yi, an yi, sun ƙi su gyara. Ko mutane a guje suke zuwa masallacin. Ba ma zan ɓoye ba, yana nan a bakin wajen ijaba a Tudun Wada. Yanzu sun gama ko Alaji? Na gani ba abinsu. An masu wa'azi cewa fa lokacin nan fa sai yayi fa tukuna, amma su suna nan kawai su dai tunda ana cika wannan saurin da ake wai sai sa mutane saboda wulaƙanta addinin musulunci da suke a zukatansu, sai ga ana ta tururuwa ana zuwa. Mutum wai zai wuce garinsu cikin Zaria Kwarbai, ko zai je unguwar Bishir ko menene, wai ya gwammace dole sai ya biya zo na unguwar dan zai a masa a sallah a wuce kawai. Kaga abin ya zama wani kawai mutane sarran suke biyawa kenan kawai. In ka ce me akwai na falala ne abin da yake ba wata falala ce yake bi akan haka ba, ba wani hadisi ne kuma mai a kawai shi dai bare biya buƙatar ran shi ne kawai. Shi ana ainihin ana da wuri an ce ba daidai ba ne kuma sun gyara. Sai mutum ya ji shi a wutar jahannama kuma sai ya ce wai dan me aka yi? Anna hadha qul huwa min inda anfusikum, ku ka jawo kanku mutane. Allah shi kiyaye. To wannan kenan. Bilal annabi yake cewa malam Samura.